Sura ce mai farin jini, kamar yadda shi kanshi Yusuf ɗin yake da farin jini. Sura ce wadda in dai zaka karanta khalisan liwajhillah, zaka karanta ta dan Allah, duk damuwarka Allah zai yaye maka. Musamman a ce ka fahimci abin da take cewa, to zaka ji kai wane ne kai kuma menene kai. Sura ce ta musamman wadda malamai suka ce tana daga cikin surori guda biyu da za ‘yan aljanna za mu riƙa karanta cikin aljanna, suna ɗebe mana kewa. Ɗan wa suratu Yusuf sura ce wacce babu wani abu da kake nema na rayuwar duniya da lahira face ta zo maka da shi. Malam, a duniyan nan idan takamar ka ilimi, suratu Yusuf ta baka labarin ilimi mai suna ilimi. Idan takamar ka mulki, almulku, almuluku wal mamalik, sarakuna da masarautu, ka gane ai, suratu Yusuf ta baka bayani. Ƙeta da mugunta, baƙin ciki da hasada, Yusuf ta baka. Kissa da kisisina da baƙin ciki da abin nan shiri, kaidi da tanadi na mata, suratu Yusuf ta baka labarin shi. Haƙuri da kau da kai, da kuma wanda shi ya maka laifi ka kau da kai tare da cewa kana da iko akan karama, Yusuf ta karantar da kai. Malam Yusuf, hatta fatauci da ake yi alaji tsakanin wannan garin da wannan garin, ka gane ai, yadda ma za a zauna a yi mitin tattaunawa ya za a warware matsala kaza, ko da kan daidai ne ko ba daidai ba, Yusuf ta karanta maka wannan. Ƴan uwan Yusuf da suka zauna, abubuwa ne, darussa ne alaji. In ka ce za ka fayyace labarai da surruka da ke cikin suratu Yusuf, to za ka sha mamaki. Yaya ake noma, yaya ake tanada abun da aka noma din, Yusuf ya baka, ko suratu Yusuf ta baka wannan bahasin alaji. Zantuka ne, abubuwa ne, topics masu yawa alaji. Akwai darussa masu tarin yawa da suratu Yusuf ta ƙunshi. Saboda haka fata abin da za mu karanta cikin wannan sura ta Yusuf, Allah ta'ala ka sa ya zan daidai. Kure da za mu yi saboda ƙarancin sani, Allah ta'ala ka mana afuwa. Umarni da zaka bayar na ayi, Allah ka ba mu ikon aiwatarwa. Hani da zaka hani mu, Allah ka ba mu ikon hannuwa. Bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai tarin rahma da jin ƙai za mu fara wannan sura ta Yusuf. Fata Allah ka yi mana rahma ka ji kanmu. Alif Lam Ra. Waɗannan harufa guda uku, Allah shi fa kowa sanin haƙiƙanin abin da yake nufi da su. Tilka, waɗannan da ke gabanka, ayatul kitabi, ayoyin alƙur'ani ne, almubini, wanda yake cike da bayani, wanda ya bayyana maka halal da haram, ya bayyana maka daidai da aka san daidai, ya bayyana maka abin da Allah ke buƙata da wanda baya buƙata, ya bayyana maka dukkanin abin da kai kake buƙata. Qur'anin nan yayi bayani dalla dalla. In kaga baka gane ba, to kana daga cikin waɗanda zukatansu suka yi tsatsa. Ka gane ai? Domin batun a ce maka ba a gane alƙur'ani shi kaɗai, wani labarin mun wuce shi tuni tun shekaran jiya. Ka gane ai? Yau su kansu sun san cewa ana fahimtar Qur'anin shi kaɗai. Kuma gashi masha Allah tabarakallah muna karanta da al'umma Qur'anin suna kuma ganewa. To alqur'ani littafi ne wanda yake almubin, cike da bayani alaji, wanda yake bayyanannen littafi. Inna, Allah ta'ala ce lalle mu anzalnahu, mu ne muka saukar da shi qur'anan, hal nasa yana abin karantawa. Saboda shi kawai a karanta shine zaman lafiya. Kawai ka karanta, yi ta karatu, duk in ka samu faraga buɗe karanta. Kuma abin karantawa ne wanda yake arabiyyan da larabci. Wannan ya gwada maka cewa larabci na da wata kima da daraja da matsayi na musamman. Yana da kyau a matsayinka na musulmi ka fahimci larabci don me? Don yaren alƙur'ani ne, yaren annabin ka ne, annabin rahma, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun ba ku alƙur'ani ne da larabci la'allakum ta'qilun, domin ku zo masu hankali da ganewa. Allah ta'ala ya ce da manzon nahnu, mu ɗin nan, naqussu alayka, mu ne muke kissanta maka, muke labarta maka. Akwai alqasu. Me waye alqasu? Wanda ke bibiyan labarai ya tattaro su kuma ya kawo su akan yadda ya dace. To Allah ta'ala shi ke kissanta maka, nahnu naqussu alayka, mu ne muke kissanta ma, muke labarta maka ahsanal qasasi, mafi kyawun kissa, mafi kyawun labari. In ka ce kana buƙata a baka kissoshi, to ga ahsanal Qasas. In ka ce kana so a kawo maka hadisi, to Allah ya sauka maka da ahsanal hadisi. Ka gane ai. Idan kana bukatan zikiri zikiri, to alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillahi wa ma nazala min al-haqq. Akwai zikirin da ya wuce Qur'ani? Ka gane, duk abin da kake buƙata Qur'anin nan ya baka shi. Mu ne muke labarta maka mafi kyawun labari bima auhayna ilayka, ta dalilin abin nan da muka yi wahayinsa gare ka na hadal qur'ana, wannan alqur'ani. Kenan in kana buƙatar sanin kissa, tantagaryar kissar da babu kanzan kurege cikin ta, to karanta alqur'ani. Kuma gabanin abab manzon Allah qur'anin bai san labarin ba. Wa in kunta min qablihi, ko da yake ka zamto min qablihi, gabanin a baka alqur'anin, lamin alghafilin, kana daga cikin waɗanda ba su sanya labarin yake ba. Ka gane ai, haka ake nufi. Kafin ci karatun gabanin a karanta da kai alqur'ani, kana daga cikin waɗanda ba su sanya labarin yake ba, ba su fahimce shi ba. Amma dalilin alqur'ani fa gashi, masha Allah tabarakallah, sai ka sani. To me ake so ka sani? Gashi nan, in qala Yusufu, kaji mabudin isa din, daga nan aka fara. In qala Yusufu, ka tuna lokacin da Yusufu ya ce li abihi, wa mahaifinsa, ya abati, ya abata, ya abata ko ya abati duka an karanta. Ya mahaifina, inni, lallai ni baccin da na yi jiya, ra'aitu, ka gane ai, in ka ce ra'a ya gani, yara yana gani, ra'aitu na gani, ara ina gani. Inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Kaga shi wancan Ibrahim ba gani ɗaya yayi ba, duk in ya kwanta bacci sai ya gani. Shine ya ce inni ara fil manami, ina gani a bacci na. Shi kuma Yusuf gani ɗaya shi yasa ya ce inni ra'aitu. Baba, ni ko abin da na gani a baccin da ne shine na ga ahada ashara kaukaban, tauraro 11, wa shamsa, na ga rana, wal qamara, na ga wata, ra'aituhum sajidina li. Kaga tare cewa taurari da rana da wata na daga cikin jumlar ababen da ba su da hankali. Ka fahimci karatun? Idan kuwa ba su da hankali, in an tashi ishara zuwa gare su, me yasa ba a ce ra'aituha ilayya sajida ko kuma li sajida? Sai aka ce ra'aituhum li sajidin, domin hum na masu hankali ne, sajidina aiki ne na me? Na masu hankali. To tunda an wasafa su waɗannan ababen marasa hankali da aikin masu hankali, ka fahimci abin ai? Domin sujada aiki ne nawa? Na mai hankali. To tunda aka ɗauko waɗannan aka wasafa su da aiki irin na masu hankali, to dole a ba su wakilin su irin na masu hankali. Shine ma'anar ra'aituhum li sajidin din, ba a kawo wancan din ba saboda aikin aka kalla, ba su karan kankin kansu ba. Lokacin da Annabi Yusuf ya ba wa mahaifinsa wannan labari, mahaifin ya hango abin da ya hango. Me ya ce da shi, ala rahma?
قال يا بني لا تقصص رؤيك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا.
إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
Na'am.
وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم.
Na'am.
لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين.
Gaskiya ne.
إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين.
Haka. Allah dai ba da lada aran ma. Kala, kaji annabin Allah Yaqubu daga jin labarin shi ya gane wani abu kai tsaye daga jin maganar annabi ne ai, yana magana da Allah kai tsaye, Allah na sai da shi abubuwa. Da ya ji wannan mafarkin da ɗansa ya yi, har ya fahimci abin, ya fahimci taurarin nan 11 ‘yan uwan Yusufu ne, ranan nan da watan nan shi ne da mahaifiyar Yusufu, kuma ya san wannan wajibi ne abin su ya faru. To ya za a ɗau mataki? To kuma ka sani wani lokaci duk lokacin da ka kai kuɗi can nesa inda zaka su faɗi, to sun fi saurin faɗuwa ma. Ka gane ai. Duk lokacin da ka ce kana so ai abin nan kada wani abu ya faru, to galibi sai abin ya faruwa. Amma lokacin da baka ma mai da hankalinka kai ba, sai abin ya wuce kawai baka ma fahimta ba. Qala annabin Allah Yaqubu ya ce, ya bunai, ya kai ɗan ƙaramin ɗana, abin da nake buƙata da kai shine la taqasus ru'yaka, kada ka kuskura ka kissanta wannan labarin mafarkin naka ala ikhwatika, kar ka ga ma ƴan uwanka, fa yakidu laka kaidan, za su maka shiri, za su maka tanadi, akwai abin da ke faruwa, akwai ahir. Kuma kar ka ɗauka daga gare su ne, a'a, inna shaytana lil insani aduwwun mubin. Abin da yasa nake maka wannan maganar, shaydan ba ƙaramin shayɗani ba ne. Lalle shaydan game da mutum maƙiyi ne mai bayyanar da ƙiyayya. Kuma ka ji abin da nake so ka gane shine, wa kazalika, kaga yadda kaga an nuna maka wannan mafarkin ka gani, ya ji tabika rabbuka, haka ubangijinka zai zaɓe ka. Zabi ne na Allah akan ka, kuma ya zaɓe ka ne wa yu'allimuka, zai koyar da kai min ta'wilil ahadisi, fassara dukkanin wani zance, duk wani labari da za zo a baka zaka fahimci ina yasa gaba. Kaji ahadith. Wa yutimmu ni'matahu alayka, kuma Allah na son ya cika ni'imar sa akanka, wa ala ali Yaquba, kamar yadda ya cika ta akan mutanen gidan Yaqubu. Zai cika ni'ima akan ka, kuma zai cika ni'imar akan mutanen gidan Yaqubu, kama atammaha, kamar da dama can ya cika wannan ni'imar ala abawaika, akan mahaifanka guda biyu, min qablu, tun da can suwaye Ibrahim wa Ishaqa, annabi Ibrahim da annabi Ishaqa su ma suna daga cikin waɗanda Allah ya ma ni'ima. To kai ma akwai wannan ni'imar da Allah ke so ya dora ta akan ka, amma kada ka yadda ƴan uwanka su ji wannan mafarkin, kada ka yadda. Inna rabbaka hakimun, lalle ubangijin ka gwani ne, alimun, ya san komai.
عليم حكيم.
To na koma na abin ko alimun masani ne, hakimun gwani. Laqad, Allah ce tabbas, kana fi Yusufa, cikin lamarin Yusuf wa ikhwatihi da ƴan uwansa akwai ayatun, akwai alamomin tambaya, alaji tarin tambayoyi, lissa'ilina, ga duk masu tambaya. Yahudu da suka zo suna so su ji labarin Annabi Yusuf, inda gaske manzon annabi ne, suna so su ji labarin nan yaya yake. Allah ce to ga labarin, ba su labarin da suka ji kwabo da kwabo.
Wanda duk yake buƙatar ƙarin haske da bayani, to akwai a nan. In dai kissar Yusuf ne da ƴan uwansa alaji, kai akwai abin kula. Karatu ne kwance, bayo aka fara ba, ba kuma za a ƙare dan yau ba. Sai dai ya kamata mu fahimci suratu Yusuf mu mata adalci. Suratu Yusuf ta zo ta karantar da kore ƴan uba ne, ba tabbatar da ƴan uba ba. Suratu Yusuf ta ba da yaƙini da tabbacin wanda duk aka nuna ma ƴan ubanci to Allah na ɗaukaka shi. Kuma a galabiya wannan tsarin haka yake tun fil azal har zuwa daɗewar duniya. Waɗanda duk suka gwada cewa za su gwada ma wani ƙeta ko mugunta ko abun nan, to sai Allah ya ɗaukaka shi a kansu. Id qalu la Yusufu, katin lokacin da suka ce kai, keɓewa suka gefe suka ce to mun fahimci fa lalle Yusufun nan wa akuhu da ɗan uwansa, ma'ana yana da ɗan uwan da suke uwa ɗaya kenan. Su waɗannan su biyun ahabbu ila abina minna, mun fahimci babanmu ya fi son su fiye da mu, sun fi soyuwa a cikin zuciyar babanmu fiye da mu. Wa nahnu usba, tare da cewa mu kuma taron jama'a ne. Usba ɗin nan malaman lugha sun samu saɓani wai me usba. Wasu suka ce usba daga mutum ɗaya zuwa mutum 10. Wasu suka ce daga 3 ne zuwa 10. Wani kuma ya ce a daga 10 abin da ya sama zuwa 15. Wasu suka ce a daga 10 ne zuwa daga 10 zuwa nawa? Zuwa 40. Ka fahimci karatu ai, daga 10 zuwa 40. Amma idan ka kalli alƙur'ani, in ka kalli alƙur'ani wanda ya ce maka daga 1 ne zuwa 10, za ka iya aje shi gefe, ba za ka ɗauki zancensa. Wanda ya ce maka daga 3 zuwa 10, za ka aje zancensa, ba za ka ɗauka ba. Saboda me? Saboda ƙur'ani da ya ga maka suka ce wani hannu usba, su nawa ne? Na'am? Su 10 ne. To za ka ɗauna 10 kenan, haka yake. Za ka ɗauka daga 10, ka fahimci abin? Domin 11 wancan na Yusuf na ɗan uwansa ne da haɗin wannan. Ka fahimci karatun? Kenan usba ɗin tana fara daga nawa? Daga 10. Daga 10 usba ke fara. Wani ca daga 3, da an samu mutum 3 an samu usba zuwa 10. A daga 1 zuwa nawa? Zuwa 10. A daga 10 zuwa 15, daga 10 zuwa 40. Zantuka ne wanda kowa da abin da yake hange, kowa da abin da yake fahimta. Amma in kana kallon usba ɗin, waccan rijiya da aka ce Annabi Musa ya shayar da mutane, aka ce menene? Aka ce usba ke daga ta, aka ce ƙato nawa? Ƙato 40, aka ce 40. Makullan taskar arzikin Ƙaruna, ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati, aka ce maka ƙato nawa? Can ma 40 aka faɗa. Saboda haka duka dai zantuka ne na malaman lugha, kowa da abin da yake hange ya gane, ko kuma ya auna abin da yake so ya auna akai. Wa nahnu usbatun, suka ce tare da cewa mu din taron jama'a ne, amma shi wannan shi ɗaya da ɗan uwansa. In ana maganar manfa'a, ana maganar amfani, dabbobi ne muke kiwo, muke ban ruwa, muke gini, muke duk wani abu da ka sani muke, waɗannan ƴan ƙananan. Shi kuma Allah, Allah ne. So da yawa za ka ga uba yakan nuna ƙauna da soyayya ga ɗan ƙaramin ɗansa, shi tausayinsa yake ji. Ka gane ai, tausayi cewa yanzu wannan yaron yaushe har zai girma ya kai kamar waɗannan har ya iya riƙe kansa. Ka fahimci? Tausayi ne. Daga wannan tausayi sai kuma abin ya riƙa abin ne ya riƙa abin ne ya riƙa abin, sai kuma shi babba ya riƙa ganin cewa yaya kamar ni ke zuwa kasuwa, ni ke zuwa gona, ni ke zuwa fatauci, ni ke komai, amma kuma wannan yaron an fi son sa fiye da ni. To ka ƙyale Allah yadda ya tsara kayansa, haka yake aiwatarwa. Suka ce inna abana, lalle mahaifinmu lafi dalalin mubinin, yana cikin rashin sanin daidai. Ka gane ai, ya aikata kuskure, wannan kuskure ne ba bata ba. Domin idan suna nufin da gaske suna nufin babansu ya bata ya halaka, to ai sun halaka su kuma ai. Saboda haka meye mafita?
Suka ce mafi sauƙi shine uqtulu Yusuf, a kashe Yusuf kawai. Ashe abu ne mai sauƙi yau dangi su haɗu su kashe ɗan uwansu. Abu ne mai sauƙi. Waɗannan da suka tsara wannan fa ƴaƴan annabi ne. Abu ne mai sauƙi. Uqtulu Yusufa, suka ce kawai ku kashe Yusuf shine zaman lafiya. Aw idrahuhu, ko kuma ku yi minusin nashi, ku cire shi, ku yi jefar da shi ardan can wata ƙasa, wata uwa duniya can. Idan kun yi hakan yakhlu lakum wajhu abikum, sai fuskan mahaifinku ta zama ku kaɗai take gani, sai ya natsu da ku, ya gamsu da ku, ya zama cewa duk abin da yake jefa ma waɗannan ɗan ƙaramin na soya sai ya dawo kanku. Wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Bayan an yi wannan sai a zo a tuba. Eh, a tuba. Eh, a tuba. In kadai a fara. Eh, kadai a fara. Kada a fara. Maganin kar a yi. Kada a fara. Tattaunawa tasu bata je ƙarshe ba, ya me ya faru? Allah rahma qala qa'ilu.
قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابات الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
Na'am.
قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون.
Na'am.
قال إني لا يحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون.
Suka ce
قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون.
Allah ya cika lada. Qala qa'ilun minhum. In take sai wani mai magana yayi magana daga cikin su ya ce ni kuwa idan dai har za a ɗauki shawara ta, ina ganin bana kallon kisa matsayin mafita. Yace la taqtulu Yusuf, kada ku kashe Yusuf. Kada a kashe. To me ya kamata a yi? Yace wa alquhu, ku jefa shi fi gayabatil jubbi. Gayabat ko gayaba. In ka ce gayaba, ma'anar gayaba shine dukkanin wani wurin da ya lulluɓe ko ya ɓoye wani abin da ka gaza gani. Ka fahimta ba? Dukkanin wani wuri wanda zai iya ɓoye wani abu, shi abin ba za ka iya ganinsa ba. Sunan wannan wurin me? Gayaba. Aljubbi fa, in kana magana aljub, ma'anar aljub rijiyoyi irin waɗannan. Wanda za ga rijiya ce kawai ga ta nan, an gina an bata ba cin baki. Akwai ta ire-iren can abin nan. To irin wannan rijiyar ita ake kira da aljub. Rijiyar da aka gina amma ba a ci bakinta ba, a ɗaga bakin ba. Ce to a samu rijiya irin wannan mai duhu, wacce in mun tafi can akwai wata rijiya na nan can hakan nan, ba a cika zuwa inda take ba. To mu je kawai mu nasa shi a can. Masu zuwa wurin ba 'yan gari ke, duk ɗan gari bai zuwa wurin, amma baƙi hanyar su ce can, in sun ɗauke shi sai su yi gaba. Eh, amma kada a kashe shi. Eh, abin da za a masa kenan. Idan an yi hakan, yaltaqituhu ba'du sayyara, sashen matafiya za su tsinta. Al-iltiqatu shine ka ɗauki abu ko ka samu abu inda baka tsammanin samun shi. Ka gane ai? Ana tsintar yaro, amma ba a tsintar tinkiya ko rago. Kawai ka zaga kace ka tsinto tinkiya. Ka je gona ka dawo ka tsinto tinkiya. Ka dai sato tinkiya ne. Amma ana iya tsinto yaro. Saboda in ka je waje sai ka ga yaro inda bai kamata a gan shi ba, ka tsinto shi ne. Ka fahimci abin. Amma ka fita bayan gari ka tsinto tinkiya. Ko mutum ya kawai tinkiyar mutane kawai ta shige gidansa ya ce wai yana shigewa mai tinkiya, ko da tinkiya shi ta rasa wai ya zo gidan shi akwai tinkiya, akar makalla ka ɗauki tinkiya kai kai ta gidan mai anguwa. Ita ce gaskiyar magana malam.
Wannan ita ce gaskiya magana. Kuma ya kamata ma masallacin nan, domin Allah, duk wanda ya zo ce akwai tinkiya gidansa, a daina wannan sanarwar tsakani da Allah. Wai akwai tinkiya, wai bako tinkiya gidana, wai wanda ya rasa tinkiya a kai malam. Ka ɗauki tinkiya ka kata gidan mai anguwa kaji. Yawwa. Ita ce gaskiya magana. Allah ka iya mana da iyawarka. In kuntum fa'ilina, in dai da gaske sai kun raba yaron da uban shi, to haka za ku yi. Salon sata ne ko? Ha cigiya maka wallahi mun ba da cigiya. Amma dai shiru ba a gane mai ita ba. Kaji Alhaji Alƙasan ya ce wallahi salon sata ne, kuma wallahi na yadda. Allah salon sata ne Alhaji. Ka kai tunkiya gidan mai anguwa mana. Ka fita Alhaji. In can mai anguwa ya ci to shi hukuma ce. Kai dai ka fita, amma Alhaji ka zo ka aje tinkiyar mutane wai bako tinkiya. Wani wata bako tinkiya tana gidanka wanda in an ji mai ana shige mai akuya.
Kila ma kiwo ta zo.
Eh?
Kila ma kiwo ta zo.
Kila ma kiwo ta zo.
Korarta kawai mutum ya kamata ta yi.
Har ma ce kaji kila ma kiwo ta zo. Kawai korarta ya kamata kai kawai shikenan. Kawai ka kore ta Alhaji. Ta zo kiwo ya rufe ƙofa kawai ya ce wai Allah ka iya madadin iyawarka.
Amin.
In kuntum fa'ilina, in dai da gaske abin da za ku yi kenan, to abin da ya kamata ku yi kenan, kuma ne ya kamata mu kwana insha Allah ta'ala. Sadaqallahu alazim. Fata wani makaranta ya zan daidai, Allah ka ba mu lada. Kure da maka saboda ƙarancin sani, Allah ta'ala ka mana afuwa. Marasa lafiya mu gida ne ko asibiti, Allah ya ba su lafiya. Masu lafiyan Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake buƙata. Iyayen da suka yi mana sila zuwa wannan duniya, waɗanda suka rasu Allah ka ji kansu. Masu rayuwa da mu da muke tare da su Allah ka mana arzikin cika da imani. Ɗan kasuwar marasa jari Allah ka ba su jari. Masu jarin a hannu ƙarami ne ko babba Allah ka ba su ciniki mai albarka. Ma'aikatan gwamnati Allah ya kawo musu ci gaba. Ɗalibai da muke bisa hanyar neman ilimi Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira. Waɗanda ba su da gidajen kansu Allah ka ba su. Wanda su da shi Allah ƙara musu. Masu fama da ƙarancin abinci ko sutura Allah ka yalwata musu. Wanda suke da shi Allah ƙara musu. ‘Yan kasuwa da suke zauna cikin shago na haya Allah ka hore musu nasu. Wanda suke zauna cikin nasu Allah ƙara musu. ‘Yan uwa da ake bin su bashi Allah ka hore musu abin da za su biya. Waɗanda suke bi Allah ta'ala ka sa a biya su. Dukkanin mu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi Allah ka masa kyakkyawan buɗe. Mu karanta salatin annabi tare da istighfari mu haɗu a Fatiha, abin da muka roƙa na alkhairi Allah ta'ala ya karɓa.